Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata gare ka, ban san yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da yaƙin Sudan a karo na 18. Wannan shine karo na farko da muka fara yi wa yaƙin Sudan lamba, muka fara faɗin adadin tattauna da muka yi a kai. Kasancewar bai masa lamba ba, mun yi sakaci kamar da muka sakaci a yaƙin Rasha da Ukraine. Duk da yake shi ma ya kamata a ce mun da mun kidaye adadin wato halƙoƙin da muka yi, sannan mu fare masa lamba daidai da yadda zai fi wato fa'idantarwa. Wasu na ainihin kwaɗaita da mu akan faɗin kwanan wata, abu ne mai kyau, saboda suna ikirarin wani lokaci za su ga bidiyo sai sun buɗe sai su samu tsoho ne. To wani lokacin muna yin watsi da kwanan wata ne saboda matsalar promoting. A sanya kwanan watan mu daga ɓangaren mu zai sa wasu daga cikin mabiya wani bidiyo mai muhimmanci ma mutum ba zai kalla ba. Hakan ce ta sa wani lokacin muke ƙyale kwanan watan saboda bidiyon ya fi promoting idan ba a saka kwanan wata ba. Ala halin za mu iya bakin ƙoƙari wajen saka kwanan watan ko da a jikin rubutu ne, wanda yake ganin zai kalla ko da ya wuce sai kalla, wanda yake ganin abin da ya riga ya wuce ba shi da buƙata shi kenan. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Da haka wannan shine karo na 18 a lissafin da muka yi na yaƙin Sudan, duk da yake za a iya cewa na 17 duba da akwai halka ɗaya wacce ta yi magana akan juyin mulki a Sudan. To amma duka dai wannan abu ne da yake daga tushe ɗaya, babu laifi a haɗe su a matsayin yaƙin Sudan, a wanda shi wannan shine karo na 18. A wannan karan za mu tattauna game da abin da yake ba mai daɗi ba, abu ne da aka yi na ta'addanci. Aƙalla an kashe kimanin farar hula mutum 500 a cikin ƙanƙanin lokaci. Mun ce 500 saboda an haɗa birane biyu ne, birnin Tambul da birnin Aljazira. A waɗannan birane an kashe aƙalla kimanin mutum 500 tare da tirsasa sama da mutum wato dubunnan mutane su yi hijira zuwa sassa daban-daban. Abin da ya fi ɗaukar hankali a wannan karan shine wato hari na ta'addanci wanda ake zargin dakarun RSF sun kai a yankin Sariha da ke ƙarƙashin birnin Aljazira, wato ƙaramar hukuma ce daga cikin ƙananan hukumomi na birnin Aljazira na Sudan, inda suka kashe aƙalla kimanin mutum 124 kamar yadda ake faɗa. Kuma ma dai washe garin yau Asabar aka sake tashi da wasu hare-haren, aka kashe mutane aƙalla kimanin mutum 200 aka haɗa da na jiya, kamar yadda kafafen yaɗa labarai na cikin Sudan da na waje suka tabbatar da hakan. Birnin Aljazira yana ɗaya daga cikin mafi girman birane a Sudan, kuma dakarun RSF sun mamaye wannan birni yau, sun ce kimanin kwanaki 5 kenan suna tsare da wannan birni. Mutanen wannan birni suna cikin mawuyancin hali saboda yawaitar hare-haren ta'addanci da dakarun tawaye suke yi a cikin waɗannan biranen, wanda waɗannan hare-hare dama mun yi hasashen za su aikata. In ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun yi magana game da canja sheka da Abu Akala Kikal yayi, wanda shi ke jagorantar dakaru na waɗanda suke a gabashi na ainihin birnin Aljazira, inda ƙarshe tawaye yawa ƙungiyar tawaye tawaye, ƙarshe canja sheka ya haɗe da gwamnatin sojin Sudan, ya kuma ainihin bayyana hakan a cikin wani takaitaccen bidiyo wanda aka gasa tare da sojojin na Sudan, inda muka hasashen cewa ba shakka wannan zai ƙara janyo 'yan tawaye su ƙara zafafa hare-hare. Canza shekar da zai tasiri da yawa. Daga cikin tasirin da muka ambata akwai yiwuwar 'yan tawaye za su ƙara zafafa hare-hare na laliban kashe Abu Akleh Keikal don gudun kada ainihin wato ya tona musu asiri ya ba da bayanan sirrin su ga sojojin Sudan, wanda muka ce fitarsa rauni ne mai zafi ga su ainihin 'yan tawaye. Daga cikin abin da za su iya yi, za su iya ƙara zafafa hare-hare, duk da ban faɗi wannan a wancan lokacin ba, da manufar nuna duniya cewa tafiyarsa ba za ta canja musu komai ba, ba za ta gajiyar da su ba, sai dai ma ta ƙara musu ƙarfin gwiwa. To wannan shine abin da ya faru. Zuwa yanzu 'yan tawaye na ci gaba da yin hare-hare, musamman a biranen da suke da tasiri. Wannan birni na Aljazira sun mamaye shi, sun masa ƙawanya, ba shiga ba fita halin da ake ciki yanzu a wasu ƙananan hukumomi. Misali, an ce a garin wato Hilaliya, garin Hilaliya shi ma ɗaya ne daga cikin ƙananan hukumomi na Aljazira. Dakarun RSF 'yan tawaye sun kutsa cikin wannan birni, sun bi kowane saƙo da lungu na cikin birnin, suna abin da suka ga dama, sun ƙaƙaba wannan gari takunkumi. Mutanen garin na cikin wato ko mawuyancin hali. A halin da ake ciki yanzu akwai mutane da yawa dubannai, wanda gari ne ke kunshe da mutane da dama, suna fama da matsalar ruwa da matsalar abinci da matsalar rayuwa saboda Ƙaƙaba garin takunkumi da su 'yan tawaye suka yi, ma'ana sun kutsa garin. Ko da ba su ce a zauna a gida ba, to yawo da suke a cikin biranen zai hana mutane fitowa, saboda ɗabi'ar su 'yan tawaye galibi, har ma da sojojin Sudan ɗin su ma za mu ji ta'addancin da suke yi. Duka abinka da baƙin mutum, idan abu ya samu mutanenmu galibi za ka ga rashin kan gado yana yawa daga kowane ɓangare. Har su sojojin su ma suna da nasu ta'addancin, duk da yake Sudan ta gwamutsa sojojinsu, kowane ɓangare sun gwamutsa tsakanin, akwai wanda ma Larabawa ne, akwai waɗanda kuma wasu ƙabilun ne daban a daga cikin wato ƙabilun da ke zaune a Sudan. Almuhim da 'yan tawaye sun ƙaƙaba wannan gari takunkumi na tilas, ba shiga ba fita a halin da ake ciki a cikin wannan birni na ainihin Hilaliya. Ba wanda yake da izinin fitowa, in ka fito sai a harbe ka. Idan a waje kake baka da damar shigowa, in ka shigo sai a harbe ka. To wannan ne janyo 'yan garin suna cikin damuwa, suna cikin yunwa ƙwarai. Mun ga yadda ta dalilin wani dalili na siyasa ko dalilin wata cuta ko ta zanga-zanga ake sa lockdown a wata jiha, sai kaga mutanen jihar sun shiga takura, saboda an hana su siye da siyarwa, an hana su komai da komai na yau da kullum. To wannan shine bala'in da aka jefa mutanen wannan gari. Haka ƙauyen Sariha, ita ma ƙaramar hukuma ce daga cikin ƙananan hukumomi na birnin Al Jazeera wanda yake a arewacin wato ko wannan birni. Wannan gari na Sariha ya fuskanci harin ta'addanci na dakarun 'yan tawaye kamar yadda ake faɗi, inda suka yi kisan kiyashi a cikin garin a jiya Juma'a. Akalla sun kashe kimanin mutum 124, an ce duka fararen hula ne waɗanda suke mutane ne ba makami a hannunsu, an zalunce su, an kashe su ba tare da haƙƙi ba. Wannan shine abin da kafafen yaɗa labarai da yawa na Sudan suke faɗi, yayin da a yau ɗin nan da safiyar Asabar aka ƙara tashi da wasu hararen, aka ce an kashe akalla mutum 50 da safe kenan. Ban sani ba zuwa yanzu ko adadin ya ƙaru. Sai dai kuma kamfanin dillancin labarai na Iqna ya nakalto ta magana da ya jingina zuwa ga Al Jazeera cewa a safiyar yau Asabar adadin mutanen da aka RSF suka kashe ya kai kimanin mutum 200. To idan an faɗa haka da ɗazu da safe ko da rana zuwa yanzu, adadin yana iya ɗagawa ya wuce haka. Ba shakka wannan musiba ce babba ta sami al'ummar Sudan. Mutuwar mutum 100 har a ce adadin ya wuce ya tafi 200 daga je zuwa yau, haka na nufin adadin zai iya ƙaruwa zuwa gobe zuwa jibi idan ba wannan yaƙin bai tsagaita ba. Da haka yaƙin Sudan ya ɗauki zafi, ya ƙara canja salo saboda baya. Haka zalika ƙauyen Tambul, ita ma ƙaramar hukuma ce. Garin Tambul shi ma ya fuskanci miyagun har-hare, a cewa ainihin an kai hari a cikin wannan birni, an kashe sama da mutum 300 tare da korar mutane dabannai waɗanda aka tirsasa musu yin gudun hijira, suka bar wannan birni suka koma wato ko gabashi na birnin Aljazira. Wannan shine ƙarshen ta'addancin da za a yi wa ɗan adam, a kashe masa 'yan uwa, shi kuma a raba shi da gidansa. Abin takaici, waɗanda suke musu waɗannan abubuwan 'yan uwansu ne musulmai. Duka yankunan biyu, da 'yan tawayen da gwamnatin da su gwamnatin Sudan ɗin, duka addini ɗaya ne. In ma da wasu addinan a cikin sojojin, to musulman su suka fi yawa, su ne majority. Amma tare da haka ga irin ta'addancin da suke wa juna, suna kashe fararen hula, suna tirsasawa da yawa daga mutane su yi gudun hijira. Wannan daga ɓangaren 'yan tawaye kenan. Haka zalika ɓangaren su kansu sojojin Sudan ɗin, an zarge su su ma suna ta'addanci akan fararen hula, kamar da RSF suka saki wani bidiyo wanda yake nuna a fili gashi nan sojojin Sudan suna yin ruwan wuta akan fararen hula. An ce wani ya faru ne a birnin Sariha, inda aka ga sojojin suna harbin mutane waɗanda babu makami a hannunsu, dukkan su fararen hula ne, tare da shelanta cewa sun ƙwace iko ko sun kwato birnin daga hannun 'yan tawaye. Ba shakka wannan shi ma na nuna maka a fili cewa su kansu sojojin Sudan ɗin ba kyalan ba ne, dukansu suna yin ta'addanci, zaluncin su yana hucewa akan fararen hula. Wannan kuma haka yaƙi ya gada, duk lokacin da za a yaƙi kullum farar hula shi ne abin tausayi. Sojan an fita, ya fita filin daga an kashe shi, to dama makashin maza kan kashe shi, shi ma kashe wasu. Amma abin damuwar shine wanda bai ji ba bai gani ba daga cikin mata da yara ƙanana da sauran mazaje waɗanda ba su riƙe wani wuƙa ma bai iya riƙewa ba, a zo a ɗirka masa bullet hakan nan a kashe shi, a jefa iyalinsa a halin ƙaƙanikayi na har abada, a ba su cikin fargabar kuma ya za su rayu ba mijin, ga su a cikin musayar alburusai da ƙarar bama-bamai, ba ma su san ya za su fita ba. Ƙarshe in sun samu sun tsira ma sun faɗa wata ruwa wala Allah ta barace barace a wasu ƙasashen, kamar yadda muke gani yana faruwa da 'yan gudun hijira a ko'ina a duniya. Ba shakka wannan abu ya ƙazanta, ba abin da al'ummar Sudan suke buƙata daga wajen irin yi musu addu'a. Birnin Khartoum, birnin Bahari, Khartoum Bahari da Umm Durman da birnin Fashir, duka a halin da ake ciki har-hare yaƙe-yaƙe sun yawa, ana can ana ta musayar wuta, inda aka ce jirage na yaƙin Sudan na ci gaba da yin ruwan wuta kan 'yan tawaye a cikin waɗannan yankuna, yadda 'yan tawaye suke masa martani da Motor shells da sauran wato na'urori na artillery wajen ƙoƙarin harbo waɗannan jirage. To garin waɗannan musayar wutan ne aka harbo jirgin Rasha, a wani jirgi da ake zargin na Rasha ne, kamar da muka yi muku tsokaci a kai, wanda muka ce mun so mu shiri a kai ba mu samu lokaci ba, wanda aka ce a cikin jirgin an samu wani ma'aikaci na Rasha, kuma zargi kamar da su RSF suka rinjayar, wato jirgi ne na Rasha ya zo ya bawa kamar tallafi ne na makamai ya zo ya kawo ga gwamnatin sojin Sudan domin ta ainihin wato ko ƙara ƙarfi domin yaƙi da 'yan tawaye. Kamar da su ma ɓangaren sojoji suka yi kiran harbo wani jirgi na haɗaɗɗiyar daular Larabawa wanda ake zargin zai bawa 'yan tawaye wato tallafi ne. Idan sun harbo jiragen da ba nasu ba ne, na waje ne, saboda zargin kawo tallafi, to ya kuma jiragen tsakanin su. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.